Su ɗaya ba. Kuma Sanusi Bature ya gama magana, ya ce ana kai kuɗin Laraba ƙarshen watan ba da ya fita wancan ba watan shida ba.
Ai sun ce ku fito da takardu kun kasa.
To shi oga, inda ka san malamin soro fa a karɓa karɓi. Idan ruwan
Hanyar jagora.
To idan ruwansa da ai za a bashi kaya ba sai an rubuta ba.
To.
Shi oga yana son rubutu ne, ba ruwansa.
Ta bayan fage kuke kaiwa shi.
Kwanakin baya kun ce tsohon gwamnan Kano mai girma Ganduje yana wannan karɓe karɓe, yanzu kuma kun dace cewa shi a tsohon jagoran shi ma yana karɓa, abin yake.
A Shi Ganduje wa ya ce yana karɓa karɓe?
Kai ma an ji ka faɗa.
A'a, to na tuba, na daina faɗa yanzu.
To, saboda an haɗe.
Ya karɓa, in ma ya karɓa da ne, yanzu ya daina karɓa, mun haɗu da shi. Mun musu tabbatar da siyasar.
Wannan dalolin da aka ce na
A to wannan dala ai wuri yake. Ganduje gandun aiki.
To.
Ganduje gandun To ya za ka yi da shi?
Yau da bakin ka.
Ganduje bai sa mana ido ba.
Ganduja?
Wallahi bai sa mana ido, ya haɗa mana fitina, ya ce komai za a yi a gidansa za a yi ba. Shi ba gidan gwamnati yake tahowa.
Ya zo a yi da shi.
Ya zo a raba. In ma ya ga abin da ya ga abin ya fi ƙarfinsa, a koma lokal gamma, ya ce ya bawa Sunusi Bature nasa.
To.
Wallahi haka yake.
Kenan da yanzu ta nuna
Ai ba shi da dogon buri, bai da doguwar buƙata Ganduje.
Shi yanzu.
Eh, shi dai a girmama shi. Tsoho ya je ya ɗauki carbinsa, ya ɗebi dankalinsa da kwai. Ka san har yanzu bai daina cin dankali da kwai ba Ganduje.
Gandujan?
A Allah ya hore masa lafiya.
Kenan yanzu a gurin Alhaji na guda shi mai girma Ganduje ya fi tsohon jagora Kwankwaso.
To dai ka lakafa min abu a baki na. In na ce ba haka ba ne, makiya su je su ce Kwankwasiya nake yi.
To.
In na ce haka dai, yan Kwankwasiya su dura mun a shari'a. To wanne zan zaɓa?
Wai sai ka
To na faɗa. Ni yanzu Ganduje ya fiye min jagora, ya zan yi?
To.
In je in ce jagora ya fi, makiya su je su kai sunana.
Akwai magana ƙasa ke.
A kai, ai yanzu kowa ana kallon kowane shaƙi, kowane fitsararre, duk wanda ya raba kafa. Amma ni a tsarin nan kowa ya san kafa ta a haɗe take.
Bakar sofani.
Billahi azim, ai gwamnan da bakinsa shi ya faɗa, ya ce Alhajiji danja shi ne danja ta a wannan harkar.
To.
Duk wani wanda yake tunanin shi ɗan iska ne mara mutunci zai keta alfarmar gwamna, kana yi ka bada minti 2.
Ka harba Amma a ba gwamna ya ce a makaraban gwamnati akwai wanda suke irin tsaye gumin nan.
kuma za ka ji na ci uwar mutum. Allah
Wanda ya ce
Wallahi na san 17 ma.
17.
Eh, akwai ciyamomi ba a ciki.
Kuma ba ku Kuma ba ku kore su ba.
Na ga wani ciyaman ma yana munafunci. Ko ba sunansa yi.
Ciyaman.
Wallahi akwai.
Masu sauraron su san
Akwai kwamishinoni ma na kama guda huɗu.
To.
Wallahi Allah.
Ko wani mukama aka kara ma na kama kama na.
A to ni gwamna ba ai abin da ya faɗa, ya ce ni ɗin nan ina cikin mutanensa wanda ya yadda ya aminta da su. Ka gani ba zan ci amanarsa ba. Ba kuma zai yi zance da ni in gulmasa ba. Ba kuma zai amince min in yi ha'inci ba. Maha'intan dai suna nan.
To kuma ba Kuma ba ku ɗaukar mataki a kansu.
Macutan suna nan. Munafukan suna nan, wanda ba sa son tsarin suna nan. A'a, ai shi abin da gwamna iya yarda da shi, ya dogara da Allah, shi kuma dogaro da Allah jari ne ai. Ka ce kana ta munafunci yanzu 2023, kana ganin zulumin da muka fada.
Da kuma
Shikenan mu sake koma da an ce jam'iyyar can ba ta da lafiya, an ce lafiyar ta kalau. Yanzu kana gani a wata 2 gwamna Kwankwaso ya canja jam'iyya sau huɗu, zai canja ta biyar kuma yanzu.
Ana zargin cewa
Ana ganin shi ne laifin, babban laifin da
To shi canja jam'iyyar da Kwankwaso ya shi ba laifi yayi ba. Abba ne ya laifi. To kaga.
A baya bisa kuke a makance, me yasa ba ku bi shi yanzu a makance?
Abba ya ba mu maganin ciwon ido, ya sa mana gilashi.
Yanzu.
Eh, mun hangi da kana har bila da kana har reni nake hangowa.
Na'am. Jagora, mu koma
Tana raba kayan aiki.